Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗan makaho, kashi na 9. Haka 'yan sandan nan suka kama ni kamar ɓarawo, Dalau ta fashe da kuka. Ni ne ta ce, "Oho, ni dai ba uban da isa ya kulle ni. Shi da ka isa da shi ka sa su tafi da shi. Ke kuma ki wa mutane shiru komai kuka. Kai kuma ɗanka ne, ka bashi a can bayan kanta ka Allah ya saka fiddo shi. Ka bashi a can ya mutu sakare shanyayye. Ke kuma a juru zuwa rafi." Ta fusko ta daga hannuna ta wuce fu kamar za ta tashi sama. Ba su jira wata wata fuska ta sikiya ta suka saka ni a bayan motar su suka tafi da ni. Hankali na tashi. Yau ni ne haka wulakance? Ba wani wata wata aka wurga ni bayan kanta. Wani zarni ya bugi hanci na ga kuda ga kazanta daga wani ɓangare. Hawayen bakin ciki suka soma kwaranyo min. Yau ni ne asal? Yau ni ne a wulakance? Me yasa na ma dawo hutu? Me yasa nake da rabon ganin wannan rana? Kuka nake sosai, ban damu da kallon da 'yan bayan kanta suke bina da shi ba. Ban damu ba. A sanni ta za su rayuwar mu a da da rayuwar mu a yanzu. Komai ya canza. Alƙalamin kaddara mu yayi zanen da ba zai kankara ba. Sosai nake kuka. Na daɗe kuma ina kukan. Ban san minti ko awa nawa na ɗauka ina kukan ba. Dan makaho, na ji an faɗa. Da sauri na ɗago kai dan ganin mai kiran nan wanda tabbas ya san ni. Tunda ya kiran da sunan da 'yan unguwa kaɗai ke ce ma. Na san shi, ina ganin shi a unguwa. Dan shaye-shaye ne ya sha roƙona kuɗin da zai ci abinci. Duk da na san ƙarya ne shaye-shaye zai da su, ban taɓa hana shi ba. Da shi da 'yan bencin iskali na sha raba musu naira dubu dubu. Da kira na ambaci sunan shi, Haruna, me kake yi a nan? Haruna ya ɗan yi dariya ya ce, ai ni nan bana sati 2 ƙwarara ban zo nan ba. Kai ne dai zan tambaya me kake a nan. Ban iya ce mishi komai ba, na dukar da kaina. Gaskiya ɗan makaho babanku ya kwafsa. Shi yanda ake ganin mutuncin shi. Amma wai shine zai yi wannan kwafsin. Har da dukan Hajiya Mansi a gaban kowa. Kai, ya mugun kwafsawa. Kamar jira nake na fashe da wani sabon kukan. Sai na tsagaita kuka na kafin na ɗago kai, na ga hannun shi a miƙe alamun wani abu yake so na karɓa daga hannunsa. Bai lalashe da ba, bai hana ni ba, bai kuma tafiya ban ni ba. Ka gane ko? Ka sha taimaka min, ka sha fiddo daga cikin damuwa da yanayi. In ka bani kuɗi kaga abin da nake siya na. Da gaske in na sha shi wallahi bani da wata sauran damuwa. Wallahi wal duniya ce. Duk inda kake cikin damuwa, bakin ciki, kuncin rayuwa, da ka zuƙa so ɗaya damuwar za ta kwaranye. Zuƙa ta biyu kuma za ka ji kanka akan gajimare. Ka gwada zuƙa ɗaya da kanka za ka nemi ƙari. In kuma ka zuƙa damuwa ka bata kushe ba, ka yi min duk abin da kake so. Rintsa ido ne, na yadda gajeren tunani gare ni, shi ɗan ya buga min ganga. A cikin sal ɗin da na zubar da duk wata tarbiyyar da Mansi ta yi min shekara 25. Wallahi bisu da na buɗe wal na fara zuƙa ta hanci, sai da na zuƙe shi tas. Haruna ya so ya ƙwace amma na hana shi, burina damuwa ta ta kau. Ido na rantsa na ji wani irin yanayi da ban taɓa shiga ba, wani yanayi mai wuyar fasali, wani yanayi da ban taɓa sanin shi ba. Wanda suka daɗe a hanyar da wuya su ja wal fiye da 5. Ni ko na ja shi ya fi so 20. Mamaki na Haruna ke yi, wanda ya ga na yi bagas a ƙasa ido na a rantse, ina rausaya kai na hagu da shi in rausaya da shi dama. Haruna na tsoron kan na haukace dan yayi yawa yana sawa a zare. Sunana ya fara kira, ɗan makaho, ɗan makaho, shiru ba amsa, ido na a rantse. A kira na uku ne na buɗe ido tare da sakin wani irin murmushi. Cikin jin daɗi Haruna ya yi wani juyi tare da jinjina hannun shi guda biyu. Alamin ya sara min gami da cewa mankas. Hajiya ne. Akan yadda da aka wuce da shi cikin motar 'yan sanda, ran ta ɓace, sai dai ya ta iya. Ta shige bayan motar da aka kawo ta. Ko magana bata iya mishi bata wuce gidan Lema. Banda sakareshin yayi wa ke tura yaran shi police station. Haka ta yi ta faɗi har ta shiga cikin gidan Lema. Mami ta yi mata sanda zuwa. Nene ta ce, ke yau ni na ga uwar Saudi. Sai da mami ta dafe ƙirji ta ce, a ina ne ne? Wannan kishiyar Maryama. Ni ne da gaske an saki Hajiya Maryam? Ke ina baki kina kin karɓa. Ma kira ce matan nan. Wai ke in ga miki yaro na samu a bakin gida ya bani labarin duk abin da aka ma Maryama. Ke fadan je samu ne sun mata kwaran zai da bawan Allah rubutu. Aiko na shiga mai na tsokale wa uban ido, ita kuma na lallasa ta. Mami ta ce, yanzu ne fita ki hakin gidan me? Ni ne ta ce, a'a fa ni ba dan ba ne ba. Bugun tsiya na mata. Ki shaida ce irin sanda Alhaji zaki yi kiwo matar shi Maryamu da yaran shi. Kina zuwa gidan ke ma kin ga kyakkyawar alaka a tsakanin su. Ke kawai sai rana ɗaya aure tsohon matar shi. Ya zabure yawan matar shi duka gaban yan unguwa. Ya cika mata saki uku, ya sa aka kwashe mata kaya, ya zo ya tsani yaran shi. Ya shigo da agola su biyu, ya fifita su fiye da yaran shi na cikin shi. Me zaki ce? Me yake ganin ya faru? Mami ta ɗan yi jim kafin ta ce, tana iya yiwuwa canji ne kawai, ko ɗaukin sabon auren da yi ne. Hannu ne ta sa aka ɗauke da takaici ta ce, wai ke baki ji me na ce ba? Dan yana ɗaukin sabon aure sai juya yaran cikin sa baya? Ya yake magana ne kamar baki san aikin asiri ba. Ke da Saude ta rabka muku asiri ke da mijinki aka raba ku tsawon shekaru? Mami ta ce kawai ban san zargin asiri ne tunda ba mu da hujja. Ne ta ce, wai ya yake magana? In ba asiri ba me? Hujja ta wuce wacce na karanto miki? Ke wai dan uwar yaron nan wai daɗi zai sa a kulle a prison? Mami ta zaro ido ta ce, ya aka yi? A'a wai mun bugar mishi mata. Ya kira 'yan sanda wai su tafi da ni. Na ce mishi ya kira min Habibu. Da ya ga uwar sai cewa ya bani amma a tafi da ɗan. Yanzu ɗan na can kulle, ki latso min mijinki. Sai goga sun shigo tare da Uncle Zaid. Ni ne ta tarbe su. Oyoyo, sanda zuwan ku. Uncle Zaid ya murmusa ya ce, ni nan ni da Sibi. Jawo hannun shi ta zo da shi ta ce, wai zai bawan Allah. Ina ƙawata ce Maryam da ke tudun mutawalle, wanda ka taɓa kai ni gidanta. Cikin fahimta ya ce, matar Speaker Ali Zaki? Tafi ta cikin jin daɗi ta ce, ita fa. Uncle Zaid neman ƙarin bayani ya ce, me ya same ta?
Nene ta ce, to asiri kishi ta tama mijinta ya sake ta saki uku bayan ya lakaɗa mata na jaki ya kuma juya wa yaransa baya. Kai wai jiya suka kori Siraliya masu aikin abincin da na kai wa Maryama. Sai ko Raliya ta zo ta gaya min duk abin da ke faruwa. Ni ko na wanke kafa na sa Sabitu ya kai ni gida. Kai wai daga isa na ga sun saka takwaran ka zai da a tsakiya suna ta jibgar shi. Ni ko na ci damara ne kansu. Kai wai sai ga 'yan sanda sun zo wai tafiya da mu. Wai za su samu bayan kanta, wai mun bugi matar shi. Ni ko na ce wallahi bai isa ba, sai dai a tafi da ɗan shi ba da ni ba. Kuma na ce Allah tso min Habibu, ai ba su kaɗai ba ne manya. Na ta rafi ka jinjina kai ya ce, gaskiya da Alizaki ya yi babban kuskure da ya gigin kulle ki. Nene ta dariya jin daɗi ta ce, yaushe yasa na bashi tsoro wallahi, shegin ya tsorata, ai gaba da gabanta. Uncle zai da girgiza kai ya ce, wai ne namiji da sai biyan yanzu dan baki kai? Wai ba ma na hana ki shiga abin da bai shafe ki ba? Gintsa baki ta ce, ya haƙuri mamma. Mami ta dariya ta ce, yau zai bawan Allah za a watsi. Yau ai na ga zai bawan Allah ko mene wa Hajjiya Maryama ban faɗi ba. Matar da ta so ni kamar uwarta. Ke Aisha da muka je maka wani ciwo da na yi, wallahi ita ke hidima da ni. Duk nisan sama mu sai ta sako ta siya min abinci da magani, ta rarrike ni in zan faɗi. Ni ko ga da raki da faɗa. Inda kika san diyata haka nake watse ta. Duk tsarabar da na muku ita ke zaɓen muku, kuma so da yawa ita ke biyan kuɗin. Karamcin Maryama mar misaltuwa ne. To yanzu dan na taimaka wa yaranta sai a ce na ya shiga shar ba shanu? Duk suka jinjina kai, ta ce Alhaji Habibu dan Allah kai min taimako. Ka je police station ka fito da kwaran zai da bawon Allah. Ku je ku yi belin shi. Wallahi dan gata ne bai saba irin rayuwar nan ba. Dadin Rafiq ya ce, insha Allah ne, bari in yi waya in je a wani police station yake. Ba jimawa ya ce, yana police station ɗin Tudun Matawalle. Bari in je in ji. Nene ta yi wuf ta ce, mu je. Gardama da ita ɓata lokaci ne, fita suka yi su ukun. Nene da Alhaji Habibu da kuma Zai bawan Allah. Ko da suka isa police station ɗin ta DPO ya fito ya tarbe su. Ba ɓata lokaci Alhaji Habibu ya buƙaci a saki ɗan gidan Alhaji Ali Zaki da aka kawo ɗazu. Jim DPO ya kafin ya ce, anya kuwa Alhaji? Alhaji Zaki ya ce mu riƙe shi kan mu sake mu ba wa kowa belin shi. Ga yi haƙuri sa, yaron kangararre ne. Mahaifin shi ke da right a kan shi kuma ya ce a hukunta shi. Nan ne ta fara surfa musu ruwan bala'i wanda Sarun da ke bayan kanta sun ji banda zai daidai a duniyar da ta kai shi. Da kira Uncle zai ya fidda ne daga police station ɗin dan da ta fara maganar dukan DPO. Daga station ba su wuce ko ina ba sai gidan Alhaji Ali Zaki. Iso aka musu har falo tare da mushaƙiya suka fito. Suna ganin ne Shafa'atu ta shamur. Riƙo hannun da Alhaji Zaki suka karasa cikin falon. Hannu ya ba zai da Data Rafiq suka yi musabiha. Alhaji Habibu ya ce, Alhaji Ali, ni ne ta zo mana da wata magana wai ka sanya an kulle Zaid. Mun je mi bilin shi sun ce ba bel. Alhaji komai zafi maganin shi Allah, ka yi haƙuri ka fiddo shi. Kallon Hajiya Shafa'i ta banka mishi harara, lokaci ɗaya fara bala'i. Alhaji Lema, wani ina ruwanku da ni da iyalina ne? Shin Zaid ɗin ba yaro na ba ne? Ina ruwanku ko yanka shi zan yi? Dan Allah ina ganin girman ka, ka tsaya a nan. Ba zan ɗauki shiga shara ba shi hannu ba. Ni ne ta katse shi ta hanyar cewa ka lallasa kare da fawo mutane baki. Kana zaune sai juya ka ake kamar masa. Kai asirin ma fa sai sakare yake wa tasiri. Shi yasa da ya kama kai maka mugun kamu. To wallahi ka nutsu kai wa kanka faɗa. Ta matsa kusa da Shafa'atu ta sake mutu na zazzafan rankwashi wanda ya sanya ta ihu. A tare Alhaji Ali Zaki da Zaid Lema suka tashi. Zai da kan ne ya janye ta yana haba ne. Ni Zaid wallahi ban san harka da stupid. Ni dai a sako min amanar da Allah ya bani. Shafa'atu wanda rankwashin ya shige da ta fara kuka. Wallahi Alhaji ni sai ka sake ni, ba zan iya ba. A ce har gidana wata tsohuwa za ta dinga bina tana duka na kamar ƴar yarinya, ni wallahi ba zan iya ba. Hankalin Alhaji Ali Zaki ya tashi da sauri ya ce, Alhaji Habib Lema, ban gama ina mugun jin kunya ka ba. Ku fita min daga gida. Ku fita daga harkar gidana. Wallahi in maka ta sake taɓa matata wallahi za mu kwashe ba da kyau ba. Ai ko tun da ne na tashi, Allah ya tsine maka in haka bari mu kwashe da kyau, shege mara hankali. Zai da ja hannunta ta fusgewa da kiran iya fitar da ni daga fala. Ga ni da ƙarfi. Alhaji Habib Lema, ka ja mata kunne ta fitar daga harkar gidana, ko kuma hukuma ta shiga tsakaninmu, ai mata iyaka da gidana. Dadin Fik bai iya magana ba sai dai fitan da ya a zuciye. A mota ya ce, dan girman Allah ne nake fitar daga harkar gidan zaki. Ni ta ya zan iya ɗauka in wani miki rashin kunya? Ni nake sa mishi ido duk daren daɗewa gaskiya za ta bayyana. Dan shi ne, can cikin ran shi akwai san shi a cikin shi, dan Allah kake sake zuwa gidan. Zai ma shiga lallashinta da tausasan lafazi, yana cewa ta bisa da addu'a, Allah ne zai kare wa Maryama yaranta. Takeici ya ne cewa komai sai girgiza kafa take yi. Ina tunanin za ta shigo gidan Alhaji Zaki ƙarfe 3 dare ta ci ubansa daga shi har matar. Kwana na biyu a sel banda wata damuwa saboda me? Saboda world. So sai yake bata min da duk wata damuwa ta. Baba bai zo ba, bai kuma ce a sake ni ba. So ba na fita daga wannan wurin. A kwana na uku ne ina zaune kawai na ga wani kurti ya leko ya ce, kai dan gidan Zaki fito. Mamaki ya cika ni. To baba ya kurki ne ya sa a fito ni? Tashi ne na fita, sai ganin dogarawa fiye da uku ne tsaye da doranansu. Dogarawan nan suka tasa iyata bayan sun sanar da ni cewa mai martaba Sarkin Katsina ke nema na. Motar Emirates muka shiga haffa da sarki da ke ƙofar soro. Wani dogari ya fara shiga, bayan mintuna 10 sai gashi ya dawo ya ce mu shiga. Ina shiga fada gaba na ya faɗi, ganin dalo durƙushe gaban fada. Daga gefe kuma babu ne da anti Shafa, sai Hudu da Anna, sai wata da ke durƙushe tana ta bayani ta bawa fada baya. Muryar ta kawai ta ankarar da ni ko wace ce. Ni nace, ƙwaƙwalwa ta fahimci cewa ni nace ne ta kawo baba ƙara. Tun bayan dawo su ne daga gidan Alhaji Zaki ta rasa sukuni, ba ta da wata madafa. Gashi zai da kamar yi kuka wajen roƙon ta kar ta sake zuwa gidan Alhaji Ali Zaki.
Bata sanya za ta yi ba har kwana 2 suka shuɗe, ba ta da wata dabara. Duk ta yi sukuku. Bari ta kira su binta ko za ta ji sanyi. Zuwa yanzu ne ta iya kiran mutanen London a waya da taimakon hotunan su wanda zai bawan Allah ya sa a jikin kowane contact. Hoton sai bi ta lalubo cikin contact ɗin ta danna kira don tana da kuɗi fiye da 10,000 cikin wayar. Duk dan kiran mutanen London wanda zai bawan Allah ke sakawa. Hello ne ta ji muryar shi. Da sauri ta ce, "Dunkum, kai na kira." Tana mai ɗauke wayar daga kunnenta tana duba sikirin ɗin dan ganin wa ta kira. Kuma dai hoton Nasiban ne. Murta shaka mai yana gabanta ta ce, "Ga Allah ba mai waya wayar ta." Dan dariya ya ce, "Ne ni kin yi missing ɗina ne? Baki neme ni kwana 2 ba." Yau ba ta da lokacin shi cewa ta kai ar ina Nasibar. Dan dariya ya sake yi ya ce, "Sun je wani birthday party ita da yaro na." Tsaki ne da ta ce, "Wani ya ce ba yaron ka ba ne, raskun ya beran kicin. Ka ce ta kira ni in ta dawo." Wayya ne da yau sai gwasale na ake yi, wai ba mun shirya ba. Ai mun bar faɗa ko? Ko yau kin tuna kanki a airport ne wurin masu raddin kunne? Ya ƙara shi yana dariya. Wallahi dun kuma uban ka zanci. Guntun tsaki ya ce, "Kin ga matsalar ki ko? Zagi. Ko ba Uncle Zari ya hana ki zagi ba? Bari in kira shi in gaya mai." Da sauri ta katse shi, "Kada Allah tsaya ka ji. Ka tuna Hajiya Maryamu mama su takwaran zai da bawan Allah da Dalo?" Rafiq ya ce, "Eh na tuna, kawai da yake ba mu labarin ta. Me miki wanki a Makka?" Cike da jin daɗi ta ce, "Good, good dunkum. To wallahi mijinta ya mutu saki uku, ya mutu dukan tsiya gaban mutane." Nan ta shiga bashi labari kamar a gabanta aka yi. Har zuwa zuwanta na farko da dukan da ta mashafa, da kulle dan makaho da aka yi da zuwa karɓan bili ɗin shi. Ran Rafiq ya ɓaci, wai yaushe mutane za su bar zama victim ɗin mata uba. Karan shi da sauri ya tuno abubuwan da ta yi da yadda ta shiga tsakanin shi da mahaifiyar shi ya tuno. Guntun tsaki ya ce, "Nene, why are women selfish?" Nene ta ce, "Uwar me? Hausa za ka yi min dalla." Tsaki ya ce, "Nene tun da baban bai dubi girman Allah ba ya ci muku mutunci, ai yana da magabata. In ya fi ƙarfin magabata ai bai fi ƙarfin hukuma ba. In ko ya fi ƙarfin sa ai bai fi ƙarfin baban kowa na Katsina ba." Nene ta ce, "Sarkin Katsina?" Rafiq ya ce, "Shine magana kawai. Nene ba tare kuka je maka da amaryar sarki ba?" Nene cikin jin daɗi ta ce, "Eh mana, ɗakin mu ɗaya da matar sarki da Maryama." Rafiq ya ce, "Ki samu ganin ta da miki hanya kawai." Allah dunkum ya ce, "Wallahi kuwa." Ta ce, "Zai bawan Allah ya roƙe ni akan na fita daga harkar su wallahi." Rafiq ya ce, "Ne ni share su wallahi, ki taimaka musu. Ni na san sharrin mata uba, dan Allah karki karaya." Cikin samun ƙarfin gwiwa ta ce, "Thank you Dunkum, I love you, I miss you Dunkum." Ya ce, "Yeah, right, I miss you too my amazing granny." Jiya ta ce, "Uwa ka zaga." Tsaki ya ce, "Kina da damuwa wallahi. Ki fa kika fara turancin, kuma an miki sai ya zama laifi. Uwa dai, ka ce wa matarka in ta ga dama ta kira ni." Duk ta kashe wayar. Ta yanke hukunci washe gari ƙarfe 8 na safe ta fita. Bata gaya ma kowa ba balle a hana ta. Ko direba bata fita kanshi ba ta samu a daidai sau, ta hau sai gidan sarki. Faɗin Gimbiya aka mane na iso. Bayan wasu mintuna Gimbiya ta fito. Ai ko taron gumo ne na suka gaisa cike da mutunta juna. Nene ta ce, "Mai martaba na nan shi na zo gani ko yana da baki?" Gimbiya ta ce, "Ko da baki ai zai gani nan mu, ina fatan lafiya." Nene ta ce, "Ƙarar sakar mijin Maryama na kawo." Gimbiya ta ce, "Wai abin ya sake yi? Ko sati 2 ba da Maryamu ta zo nan maganar riƙon 'ya'ya, wai dan ya sake ta sai dai su bi ta." Nene ta ce, "Kin ji gailo ko? Ashe ma kun san da maganar. To shekaran jiya waccan na je gidan, na ga matar da kaninta da uban sun mishi taron dangi sai bugun shi suke. Wai bayan na kuma ya kulle shi a police station. Ke cin kashi kala kala ake masa a gidan nan." Na ce aiko suna da gata. Shine na garzayo don ganin mai martaba. Gimbiya ta miƙe ta ce, "Bari in je in mai bayani." Bayan sarki ya saurari ne ya aika a kira mishi Alhaji Alzaki da iyalan shi gabaki ɗaya. Sannan ya tura police station a sako Z. Wannan kenan. A'a Allah ya ƙara maka imani. Mata ta saka taron mawa. Ne na kuwa hannu ta tsokale wa ido. Ne ta karaf ta ce, "Ba gaskiya ba ne. Kai ne da kuka taron mishi. Ni ina dan ina neman shekara 70 da dori. Ta ya tsohuwa kamata za ta iya damba da kai da wancan matashin da kuma matarka? Dan Allah mai martaba duk wanda ya ji wannan ai ya san ƙarya ne." Duk da ina cikin tashin hankali sai da na murmusa da na ji zantattukan ne. Bayan sarki ya ji bayanan ne da kuma na baba da na Shafa'atu, aka min tambayoyi aka madado tambayoyi, sarki yanke hukunci. Alhaji Alzaki, wannan ya zama karo na ƙarshe da za mu zama akan ka da yaranka. Na saurari komai, na fahimci komai. Ba ruwan matarka da yaranka, ba ruwanta da su. Ke Shafa'atu, ba ruwanki da duk abin da zai ma yaran shi. Ba ruwanki da hana shi, ba ruwanki da sa shi. Na miki iyaka da su. Yau ba kuma ƙayyade musu abincin su. Gidan ubansu ne, yana iya sakin ki amma bai iya sakin su. Kina ji na? Shiru ta bata amsa ba, bata ankara ba sai jin dorana ta yi a bayanta. Wani irin bankarewa ta yi tare da sakin ihu. Haka wannan dogarin ya sake shaɗaɗa mata a baya. Yace, "Kin ji ko baki ji ba?" Da sauri ta ce, "Naji, na ji wallahi na ji." Hankalin Alhaji Ali ya tashi, amma ba abin da zai iya da ya wuce sanya ido. Sarki ya ja baba kunne sosai kafin ya tambayi in akwai mai magana. Ta ce, "Ina da magana." Na ce, "Masters nake yi, sauran kwanakin da ba su wuce 3 na fara jarabawa ba. Baba ya freezing account ɗina, ya ƙwace duk wani abin da ya bani, ya hana ni komawa don kammala karatuna." Baba ya fara yin ina ya ce, "Wallahi mai martaba, wallahi ba kuɗi ne. Amma insha Allah da kuma ya daidaita zan mai da shi." Sarki ya ce, "To madalla. Duk da zai wuya a ce kai baka da halin mai da shi karatu, ba damuwa ba ne wannan. In dai bai rasa ci da sha ba to komai mai sauƙi ne. Wannan tsakaninku ne. Ku tashi ku tafi. Ku kuma in akwai wani abu kuna iya zuwa fada ku sanar da ni. Akwai mai magana?"
Baba ya ce, "Eh ni. Mai martaba, dan Allah a ce da waccan tsohuwar ka ta sake zuwa min gida. Ta yi nesa da iyalina dan Allah, a yi mata iyaka da gidana." Ni na ta murmusa ta ce, "In dai gidanka ne ba zan ƙara zuwa ba." Murmushin da take ne ya faɗin ma baba da ta shafa gaba. Ba sai yadda wannan tsohuwa akwai bariki. Sarki ya ce, "To madalla." A haka ya sallame mu, ko ba komai ne na ta kwatan mana yanci, ta siya mana mutunci, ta kuma nuna mana da sauran gata. Ni na tarki hannuna da Ndalo, ta ja mu ta ce, "Ku je gida, da kun ga abin da bai muku ba ku kira ni, ku kula da kanwarka." So sai hankalin mu ya kwanta, ne na ta tsaye da abin hawa ta yi tafiyar ta gida abinta. Mu kuma da motar Emirate aka mai da mu gida, ba wanda ya ce ma kowa komai sai ni da Dalo da ke fira jefi jefi. A ranar Baba ya je gidan Alhaji Lema don ƙara ja mishi kunne kan uwar shi. Lokacin sun fito daga masallaci shi da Abbi, baban Nasiba. A nan ne ma ya sama mishi na wani kes. Shi kuma Alhaji Lema nan ne san cewa ne na ta je gidan sarki. Hakuri Abbi ya ba baba. Nan suka shiga tattaunawa tsakaninsu. Abbi ya ce, "Wallahi ko me za a mini ne ba za ta fita harkar su ba. Oh Allah ne ne. Ita ba ta damuwa ta je ta siyi faɗa da kuɗinta." Alhaji Habibu ya ce, "Kawai zai da gobe wuce da ita Kaduna kawai ta ɗan kwana 2 a can." Abi ya ce, "Anya za ta yadda ta bi shi?" Alhaji Habibu ya ce, "Wannan kuma aikin zai da bawan Allah ne." Da ya suka yi baki ɗaya. Da kissa da kisisina za su bar gidan ba tare da sun sake wayoyin gidan sarki ba. Ki kulla makirci da duk wani sharrin da zaki iya musu. Faɗan ba naki ba ne, ya zama na uba da yaran shi. Ki kawai ki zama yar kallo. Hudu ba yar Rabi'a nan ta zo gidanta. Haka kawai za ta yi, dole ta yi taka tsantsan. Ba ta san duk abin da zai sake haɗa ta da gidan sarki, dan ta ji dorinan nan. Ta san me za ta yi, da kansa za su bar gidan baki alaikum. Sai dai me, rayuwa ta ci gaban mana ba daɗi. Ba mu taɓa waya da Mansi ba tunda ta bar Katsina. Tunda na dawo ni ke shiga kicin na dafa abinci na, ban yarda da abincin su ba. Wata community school baba ya mai da Dalo, wai bai da kuɗin biyan makarantar da take a da. Amma kin san me? Can ya mai da Anna, ga huɗu da ke fantamawa cikin motocin gida, ni nawa kallo. In na ji bakin ciki kamar ya kashe ni, nakan je ɗakin Haruna na shaƙa World. A hankali na dinga taɓa sigara har ya zume min jiki. A rana sai in sha kara fiye da biyar. Komai ya ci gaba da wakana, babanmu na fifita bare a kanmu. Kashi ya fi mu daraja. Banda abinci da wurin kwana babu komai na babanmu a gurinmu. Ke sai zo ma na daina damuwa da komai, na daina shakkun baba. Na fi tsiri na kuma abota da Saruna, na zama wani ɗan jagaliya, na koma tarayya da 'yan bencin eskali. Wannan nan na fitar min da duk wata damuwa. Sai likafa ta ci gaba, sai yanzu zuƙi na bi da kwalin sigari guda. To fa sigarin zuƙa ɗaya nake mishi ya ƙare na cillan na kunna wata. Shi yasa suke ce min mankas. Ke kwatsam wata rana ina ɗaki Dalo ta shigo ɗaki na hankalin ta tashi tana kuka wai an ce mata ina shaye-shaye. Ni abokin su eskali ne. Hankali na ya tashi, bana so ta taɓa ganin wannan side ɗin nawa. Ni ma kukan na sa na ce mata, wallahi zan bari, ba zan ƙara ba. Da kyar ta samu ne shiru na lallashe ta. Raka ta ne har ɗakin ta a cikin gida. Tausayin ta ke kama ni, duk ta fige ta lalace ta kuma yi duhun baki. Na zo wucewa daidai ɗakina na da na ji muryar Hudu na cewa, "Eh, na saka mai a ƙarƙashin katifar shi." Sai na ji an ta shafa ta ce, "Yauwa, kawai ai shi ya ɗauke su." Sai kuma suka sa dariyar shewa. Kafaɗu na ɗaga, ba su dame ni ba na wuce ɗakina da ke baya. Na ɗauko ragowar Wal na zuƙe. Na zauna ina receiving current ɗin da Wal ke bani. A lokaci ɗaya ina busa sigari ina ji na a gajimare, na ji an banko ƙofar ɗakin. Baba da ta shafa ne, a ɗage na kalle su na watsar na cigaba da banka a gona. Cikin harguwa baba ya ce, "Kai ɗan makaho, ina sarka da ƴan kunnen zinarin matata da ka shiga ka sace a ɗakinta?" Duk da magana ta buga zuciyata ban ɗago na kalle su ba na cigaba da busar sigari na. An ta shafa ta fara kukan munafunci ta ce, "Wallahi da idona na ga ya fito da shi daga ɗakina. Na mishi magana kan ya bani abu na yi min zagi ta uwa ta uba. Shine nace ni ba zan yi komai ba balle a ce ban kyauta ba. Bar kai ka dawo tun da kai ka haife shi sai ya baka." Wani murmushin bakin ciki ne wanda ya sa na zuƙe raguwar sigarin. Ido na ya kaɗa ya jajar amma dai tak ban ce musu ba. Cikula riga ta baba yi, don ubanka yana ina, Hudu duba min ɗakin nan. Dare nan wayo Hudu ya daga katifa ta kawai sai ga sarƙa da 'yan kunne. Wai sai suka shiga rafka salati. Wallahi kai ba ɗana ba ne, ni ban haifi ɓarawo ba. Maryamu ta daɗe tana ha'inta ta, cikin shege ta talakafa min da. Ashe ɓarawo ne, Allah ya isa tsakanina da Maryama. Ta sa na rena ɓarawo, shege ɗan shege, Allah ya isa na. Allah ya tsine wa Maryama. Da sauri na ƙwace kaina ne hanyar fita. Maryam ma kiran na ji tana cewa, dama Alhaji baka san dan makawo shege ba ne? Bai da uba, kai aka ɗauka sakare aka laƙafa ma shi, ko kuma kare ne shi tsakaninka da Allah. Wani kukan kura ne na finciko hannun babu na tilla shi waje, kafin sa ankara na sa kulli na kulle ɗakin. Kafin ta farga da me nake niyya yi, na ciro cajin laptop ɗina na dinga lafta mata shi. Ihu take yi, na sa kafa na tankaɗe kafafuwanta. Shi ko babu daga waje hankalinsa a tashe na ta ƙoƙarin buɗewa ya rasa yadda zai yi. Sai da na gaji da kaina na ƙyale ta, duk ta yi la'asar fuskarta ta yi sintum. Wannan shine ba a rabu da bakar ba. Ita zaman shekara 15 ɗin da ta yi ba wai don ta zo ɗan miji na dukanta ba ne. Ita bata ma ga wani canji ba, bata gani ba shekarun da ta ɗauka ba. Zuwa za ta samu ƴar rabu dole a sake sabon zama. Ni ko na kista sigari na na hau busawa. Bude ƙofa ne na bata inda baba ke tsaye cike da tashin hankali. Yana ko gani na ya haula an tata. Allah ya tsine maka dan makaho, Allah ya watse maka karama, Allah ya kwashe maka albarka, Allah ya la'ance ka, ya dinga tsine min. Kallon kukan da Labiba ke ne ya sa shi tsaye da labarin. Murmushi mai cike da tarin takaici da bakin ciki yake. Yace ki fi kika dame ni da na baki labari na, kuma na fara sai kuka. Ina son ka. Ta tsaye da duk wata na'urar da ke jikin shi daga aiki. Da kire iya lalubo kalmar 12 saura dare yayi sosai, tashi mu je na raka ki gida. Cikin ido ya kalle ta ya hango tsantsan gaske ta tsakani da Allah. Wannan wace iri ce? Wace kala ce cikin mata?
Ya san bata da ɗabi'a 'yan arewa, dan babu wata 'yar arewa da za ta yi abubuwan da Labiba ke yi. Ba 'yar arewa mai ajin da za ta kalli namiji ga tsawo haka ta gaya mishi kalmomi masu tsada. Ɗauke kan shi ya sakamakon bin shi da wani kallo da take yi. Ba tare da ya kalle ta bai ce, "It's late, ki tashi na raka ki gida." Hawayen ta goge ta miƙe tsaye, yayi gaba ta bi shi a baya. Da hasken torchlight ya haska fasassun blocks ya tsallake su. Ya haska mata ita ma ta tsallake. Har tsakar gidan Labiba ya shiga. Da taimakon hasken farin wata suke kallon juna cikin ido. Suna kike yi ko tausayi na kike yi? Ya tambaye ta ƙwaya idan shi kan nata. In tausayi na yake ji, na gode, ki bari, ni bana buƙatar tausayin kowa. In kuma sona kike yi, shi ma ki bari, bana buƙatar a so ni. Su bi ta kyafta idanuwanta kafin ta tsaye da su akan shi. Ta ce, "Da gaske son ka nake yi." Ba ta ganewa, ya faɗa a ransa. Ya juya ya bar ta tsaye. Tafiya shi ya sake tsallaka fasassun blocks ɗin ya shige gidansu. Kan idan ta ya buɗe ƙofar ɗakin shi ya shige ya maida ya rufe. Zubewa ta yi akan gwiwoyin ta biyu ƙasa. A hankali ta furta, "Yara." Alhamdulillah, to in tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 10. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida. Ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.